Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To insha Allahu ina mai tabbatar muku wannan.
An ce kawai kasuwanci ne, an ce kawai an ɗiba makamai an yi mai.
Sakamakon cece-kuce da ya yawaita game da kunkuru wanda Bello Turji da rundunarsa suka kama, kamar da suka yi wa motar sojoji wacce a gani a wajen su take, inda suke cewa yau kunkuru ya ci ubansa. Wasu na cewa kwata-kwata wannan ba wai kamu ne su Bello Turji suka yi ba, kawai wata drama ce aka shirya. A taƙaice ma wasu cewa suke yi an yi amfani da wannan mota ne kawai an kai musu makamai, musamman idan aka suna buɗe motar suna janyo wani nau'i na makamai da ke cikin motar. Da wannan ne suke cewa kawai an kai wa su Bello Turji makamai ne. A fashin bakin da muka yi, mun faɗi cewa sojojin Najeriya sun musanta cewa su Bello Turji sun kama motar, kamar yadda su masu suka suke faɗi. Tabbas ba kama motar suka yi a hannun sojoji ba, sai dai a cewa sojojin motar ta makale ne a cikin laka, su kuma 'yan ta'addar suka samu waje suka kama wannan mota. Bayan an janye sojoji daga wajen, bayan sun yi duk ƙoƙarin da su janye motocin, aka umarce su da su janye daga wajen, kasancewar motar ta gagari janyowa. Me sojoji suke jin tsoro? Wani zai ce tuna suna tare da wannan motar, suna tare da miyagun makamai, me zai hana su tsaya a wajen motar su yi gadin ta har zuwa safiya? Sai dai yaƙi ɗan zamba ne a cewar masu magana, domin kuwa waɗannan 'yan bindiga suna iya masa kwanton ɓauna su halaka su ta inda ba sa zato. Hakan ce ta sa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi martani ga waɗanda ba su yi adalci ga sojojin Najeriya ba, balle gwamnatin Najeriya. Kwata-kwata ba su kyautata zato ga jami'an tsaron ba waɗanda ke kutsawa dazuka domin yaƙi da 'yan ta'adda.
Dan Allah ku dibe yadda gaba ɗaya duk mun tare mun munanawa gwamnati da sojoji zato. An ce kawai kasuwanci ne, an ce kawai an ɗiba makamai an yi mai. Idan haka ne, shin sojojin nan duka gaba ɗaya, da sojan sama da na ƙasa da na ruwa da shi chief of defense ɗin gabaki ɗaya, duk za a haɗu a haɗa kai da su a ce a je a kai ma Turji makamai? Wasu ba su ma san cewa inda abin ya faru ba, ba ma yankin da Turji yake ba, shi ma neman shi aka ce zai kawo me, ya kawo ɗauki. Sannan idan sojan da ke yankin ne wannan abin shi da su, idan ta bayyana, su kuma wa'incin sojojin da ke sama, kuna ganin suna sane zai su kuma wannan su ƙyale shi ya sha banza? Ka gani maganar da muke faɗa, irin waɗannan matakan da muke yanzu a haka fa, waɗanda suke cewa sai an yaƙin, to an tafi da sunan yaƙin, yanzu an samu wannan mai matsalar, kuma mun dawo ba mu kyautata zato ba, ba mu faɗa alheri ba. Waɗanda ba su san yadda matsala ta faru ba, kowa ya fito yana ta magana a Zamfaran nan. Abin da ya bani mamaki, na ga da yawa daga cikin mutane, wasu ma suna da alaƙa da addini, sai kaji suna cewa wai abin da ya faru ɗin nan a Zamfara wai plan, shiri ne, ma'ana da gangan aka ɗauki makamai a mota aka je aka ajiye ta saboda su Turji su kwashi makamai. Ba ka ake ta faɗa ba? Maganar da al'imam al-Ghazali ifada ice, lau sakata man la ya arif, inda duk wanda bai san abu ba zai ja baki ya shiru, to da saɓani ya gushe cikin al'umma. So da yawa akwai waɗanda za su yi magana akan abu, ba su san abu ba, kuma ba su yadda ba su san abu ba, sai su yi magana, sai a ta samun matsaloli. Amma bari in ɗan mai da mutane baya. Kafin wannan lokacin, kwanan nan da aka yi zanga-zanga, don Allah ba 'yan ƙasa ba ne a gurare da dama suka zo suna zanga-zangan cewa sojoji su dawo su karɓi mulki? Ba haka aka yi ba? Sojojin fa da aka yi zanga-zanga shekaran jiya aka ce su zo su karɓi ƙasa, su ne kuma yanzu mutane ke tuhumarsu cewa sun ɗauki makamai an je an kai masuwa su cire. Don ku gane ɗan Najeriya ne, wallahi ba wanda zai iya mai, ba wanda zai iya mai. Wannan shine abu na ainihin wato farko da ya kamata a ce an ainihin wato fahimta, an gane. Da aka magana cewa plan ne, shiri aka yi, wannan magana ba haka take ba. Amma tun da wasu gidajen jaridu sun fara hikaito abin da ya faru, bari mu buɗe muku ku ji yadda matsalar ta faru don ku gane ba plan ba ne. Akwai ɗaya daga cikin wasu waɗanda suke bincike, ana ce masa Munir Sani. Ka je ka duba tashar Mai Biredi TV, yana cikin masu bincike da bin kwakwaf akan abin da ya shafi harkar tsaro.
Sun yi fira da shi saboda ku gane kuma shi gidan soja ba maganan addini, ba maganan kabila. Dan yanzu nan yankin yana fama da matsala. A ka'ida ba za a ce a gidan soja ba, kuma dole sai 'yan yankin za a yi mai ba ruwansu da wannan ka'idar. Duk wanda aiki izo kansa, ko ba musulmi ba ne, to kwasar shi za a yi, aje a tura shi wa aje a tura shi gurin, ita ce ka'idarsa. To in kana so ka je ka saurari firar da za ka ji abin da ya faru. Akwai majiyar ma da take cewa asalin abin da ya faru shine akwai wanda ake ce masa Black, wanda shi ke wannan yankin. Akwai majiyar da take cewa abin da ya faru shine ya zo kamar yadda ya faru a Shinkafi. Mutanen Shinkafi da bala'i ya bala'i, ba sulhu ba ne tsakanin gwamnati da su Turji, sulhu ne tsakanin 'yan Shinkafi da su Turji, ba hannun gwamnati a ciki. Da bala'i ya bala'i, suka ga to kai, bari su nemo Turji. Ka san mu mun san ka, ka san iyayen mu mun san iyayenka, a zo a zauna lafiya. Ya kawo condition, suka kawo, to sai zama yankin Shinkafi ya zauna lafiya. To akwai majiyar da take cewa su ma wannan yankin inda shi Black ɗin nan yake, sun nemo Black cewa ya zo a zauna su da shi a yi sulhu don a zauna lafiya. To akwai kaftin na soja da yake kula da area. Lokacin da ya samu labarin cewa ana zama tsakanin mutanen yankin da suka kira shi Black da mutanen shi da mutanen, sai ɗibi wa'annan motocin na yaƙi, sai itafi da niyyar bari ya je kai musu hari. To lokacin da zai je, sai suka watse. Ai har mashinan su, bincike ya nuna cewa duk wanda suka zo gurin sun gudu sun ban mashinan su. To area ce wacce take su da suke gurin sun san dajin, sun san ta ina ya kamata su shiga. Da suka tashi sai suka shiga daji, shi kuma da ya tashi sai ya bi su hanyar da bai sanya yanayin hanyoyin suke ba, kuma gashi damuna ne. Da haka da ya bi su, sai motocin sai suka makale a inda ba yadda za a yi motocin su iya fita. To wannan abin yana faruwa bayan su sun gudu. Shi Black da yake yankin, kafin ma fa a iya zuwa kan motocin, sai da ya kira kacalla guda uku ban da shi. Wannan fitinan mutane ba su san girmanta ba. Yanzu Turjin nan da kuke ta magana a kan shi, suna kawai yayi, amma na rantse maka da Allah akwai 'yan bindigan da baka san su ba, baka san sunansu ba, kuma sun fi Turji haɗari. Ya kira ɗan Bakwalo, ya kira Turji, ya kira na Faranshi, suka zo su huɗu. Illar ita ce wani lokaci ko hari aka tashi za a je ka kai wayan nan fa, ba fa taruwa suka yi guri ɗaya ba fa, kowa da yankin da yake. Su in wasu sun fita, bari mu je a matsayin mu na jami'an tsaro mu kai ma wani farmaki. Yadda kaga wannan abin ya faru, shi yana nan yankin ya nemi gudunmuwan mutum ukun nan a matsayinsu na kacalla kacalla, sun kawo masa wa. To kuma inda hari aka kawo, yana iya neman gudunmawarsu su kawo ɗauki, shi ma ana iya neman gudunmawarsu ya kai wa, ya kai ɗauki. To lokacin da wannan abin ya faru, sai zama motocin nan ba za su iya fita ba. An je an saka su cikin laka, ga damuna ne. Sannan a wannan yanayin, a daren da abin ya faru, in ba ku manta ba, ranar Alhamis ne, ruwa ake yi. Bincike ya nuna cewa ko da agajin jirgin sama sojojin suka nema, da wuya jirgin sama iya kawo musu agaji a lokacin. To sai suka ga abin da za su iya yi shine bari su ɗauki abin da za su iya ɗaukewa na makaman da ke cikin motar, tunda sun iya yadda za su yi, motar ta shiga inda ba za ta iya fita ba, su fita. Sun kasa fitar da motar, sai suka tsallake. Shi yasa ka ga sanda suka zo, bidiyon kawai suka ɗauka, ba iya nuna jami'in tsaro ko ɗaya. Sannan ba a nuna an yi exchanging fire ba tsakaninsu da wa, saboda ko da suka zo dama ba sa nan, dan sun yi ƙoƙarin su fitar da motocin sun kasa. Amma dan Allah ku dibe yadda gaba ɗaya duk mun tare mun munanawa gwamnati da sojoji zato. An ce kawai kasuwanci ne, an ce kawai an ɗiba makamai an yi mai. Idan haka ne, shin sojojin nan duka gaba ɗaya, da sojan sama da na ƙasa da na ruwa da shi chief of defense ɗin gabaki ɗaya, duk za a haɗu a haɗa kai da su a ce a je a kai ma Turji makamai? Wasu ba su ma san cewa inda abin ya faru ba, ba ma yankin da Turji yake ba. Shi ma neman shi aka ce zai kawo mai Ya kawo ɗauki. Sannan idan sojan da ke yankin ne wannan abin shi da su, idan ta bayyana, su kuma wa'incin sojojin da ke sama, kuna ganin suna sane zai su kuma wannan su ƙyale shi ya sha banza? Ka gani maganar da muke faɗa, irin waɗannan matakan da muke yanzu a haka fa, waɗanda suke cewa sai an yaƙin, to an tafi da sunan yaƙin, yanzu an samu wannan mai matsalar, kuma mun dawo ba mu kyautata zato ba, mu faɗa alheri ba. Waɗanda ba su san yadda matsala ta faru ba, kowa ya fito yana ta magana. Wadda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Na faɗa nake cewa a shekaran jiya, ƙoƙarin da Janar Christopher Musa yi wajen gyara yanzu alaƙa tsakanin Najeriya da Niger, ya faɗa a majalisa da ya je halin da sojojin ƙasar ke ciki. Na faɗa na ce akwai checkpoint guda biyu da zan iya ba da misali a nan hanyar daga Zamfara zuwa Kaduna. Checkpoint ne da saboda haɗarinsu, idan kana tafiya da mota, in ta kai miliyan 100 ta tsaya, ba za ka yadda. Inda mai motar jakuna, akwai kwanan maciji, akwai kuceri a ɗan tsakanin nan. Wallahi in motar ka ta mutu a gurin, in ta kai miliyan 100, kaga ga wani ya lodo jakuna, wallahi za ka yadda ka faɗa motar jaki a wuce da kai, ba ta motar ka kake yi ba, saboda haɗarin gurin. Amma haka ake ɗaukar sojojin nan a ji a ajiye a hanyar nan da take da haɗari. Kuma yau inda za a yi ambush, a kawo musu hari, a kashe wasu, gobe sai kaga an sake kawo mai wasu a albashin da ko buhun shinkafa baya siya. Amma kuma ba ma musu addu'a, ba ma zato nawa. To wayannan su ne wanda kuka ce jiya su dawo su riƙe ƙasar, kuma su ne yanda kuka ce an haɗa baki da su an kai ma 'yan ta'addawa. Kuma abin mamaki, wani lokaci har da masu addini, sai kawai mutum ya zauna ce wani plan ne, wani shiri ne aka shirya, kawai an rena wa mutane wayo. In ba renin wayo ba, ya za a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza? Saboda Allah, Allah ya sa mu dace.
A cikin wani takaitaccen bidiyo an ga shahararren ɗan ta'adda Bello Turji yana ba da saƙo ga al'ummar Hausa Fulani da su zauna lafiya, kada su kuskura a haɗa su yaƙin ƙabilanci. Hakan ya biyo bayan cece kucen da ya biyo bayan kashe sarkin Gobir, inda aka riƙa kira ga wasu, musamman Hausa, da su ɗauki makami su kare kansu daga harin 'yan ta'adda daga cikin Fulani. Sai dai malamai masu hankali sun sha faɗakarwa, sun sha jan hankali akan hatsarin da ke tattare da hakan. Ba kare kan ne laifi ba, sai dai ana jin tsoron hakan zai bayi ga faɗan ƙabilanci. Ba laifi a mallaki makami domin yaƙi da 'yan ta'adda akan kansu, amma yaƙi da wata ƙabila, ba shakka wannan fitina ce ake so a haddasa, domin ba wai Fulani ne suka mai da Hausawa ababen kashewa ba, a'a, 'yan ta'adda su ne suka mai da al'ummar arewacin Najeriya ababen kashewa, tsakanin Hausawan da Fulanin da ma kowace ƙabila waɗanda suka yi arangama ko suka ci karo da su, tsautsayi ya haɗa su da su ko suka kutsa yankin da suke. Ɗan ta'adda Bello Turji ya fito ya waɗannan maganganu ne bayan da ministan tsaro ya umarci babban hafsan hafsoshi da sauran hafsoshi da rundunar sojoji da su koma Sokoto domin yaƙi da ta'addanci, wanda hakan ya biyo bayan kama kunkuru da suka yi, wato wannan motar yaƙi wacce suke alfahari da kama ta. Bello Turji yana ɗaga bindiga. Sai dai Bello Turji ya fito a cikin wannan bidiyo ya tabbatar da cewa suna nan lafiya, suna jaddadawa mutane cewa babu abin da ya same su. A taƙaice dai, zuwan da ministan tsaro da sojoji suka yi har yanzu bai wani tasiri a kansu ba, balle a ce an ga bayansu.
‘Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce, ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To in sha ma Allahu ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe mu wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku, ku ’yan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, in sha ma Allahu.